Will not react. And I do not want to hear that I was not given any command. As long as you are deployed, your task is to secure your community. You are all aware on what condition you are supposed to shoot at the enemy. When your life is at stake and you have no other means of protecting yourself, you are allowed to fire. When your colleague's life is at stake and there's no way you can stop, you are allowed to fire. And when the community or any infrastructure you are protecting is being destroyed and you have no other means of stopping them, you are allowed to fire.
Wato jama'a, karan farko yau Ali Suwaga a karan farko zai jinjina shugaban sojojin Najeriya. Shugaban sojojin Najeriya kuma cikin ikon Allah na fara kunce masa zanin. Ni Ali Suwaga na fara kunce wa Christopher Musa zanin da na ɗaura masa, ku ji daga bakina. Ba dan komai ba, saboda idan mutum ya yi abin alkhairi, to za mu fito mu faɗa, idan kuma ya na shari, shi ma za mu fito mu faɗa. Kamar yadda muke aibata idan suka yi abin shari muke fitowa muke aibatawa, to wannan karan ya zama dole mu fito mu jinjina abin da Christopher Musa ya faɗa, wato shugaban sojojin Najeriya kenan. Wannan shine irin abin da muke so mu gani. Shi yasa muke gaya wa 'yan midiyan mu za mu iya kawo canjin mu ta kowane ɓangare, daidai da bakin nan namu ma zai kawo mana canji. Yau cikin ikon Allah, abin da mu taɓa tunani ba, sai gashi shugaban sojojin Najeriya ya fito kan mumbari ya ba da izinin da in da ne bai isa yi shi a cikin a ofis ba, bai isa yi shi a waya ba, bai isa ya kira shugabannin sojoji su ya yi shi a sirri ba. In da ne dole sai an ɗauki mataki a kansa, kamar yadda muke zargin wa'annan sojojin na baya ma da aka kashe su, irin wa'an manyan sojoji da aka kashe a jirgi, irin wannan tsarin suka ɗauko a gabayan su. Yau cikin ikon Allah Christopher Musa ya ga abin ya yi masa yawa, ya fito bainan nas a duniya, ya fito ya ba sojojinsa izini, kuma ya ce nan gaba kar wani tashin hankali ya zo, ko kuma a shiga jeji, ko kuma a je ga 'yan ta'adda a ce wai sai wani ya bada command sannan a yi harbi, a ce sai wani ya bada command ya yi harbi. Kuma ya bada izini ga daidai da ɗan ƙaramin sojoji, ɗan ƙaramin soja na ƙasa zuwa gaba, idan aka zo hari, ogan ya ba su izinin cewa kar ya fita, to ya sa bindiga ya harbe shi. To yanzu ne za mu ga aikin ƙananan sojoji da suka dinga ce mana mu daina zagin sojoji, su manyan su ne. To yanzu manyan naku sun ba ku dama, yanzu manyan naku sun baku dama. Sai dai abin da muke so guda ɗaya ga shugaban sojojin Najeriya, wannan faɗan da kai bai kamata ka ɗaura sojojin Najeriya kaɗai ba. Wato bai kamata ka ci da mun gani kayi abin kirki, ka cire duk wani an promotion da ake ba wani janar, wani manzo, wani captain, duk ka cire, ka aika shi a ka bar wa ƙananan sojoji su yi aiki da kansu. To ya kamata kuma a canja musu bindigogi, a canja musu makamai, saboda irin wa'ancan makaman da 'yan ta'addan suke rikewa, kai kanka ka san yafi na sojojinka. A canja musu bindigogin da in sun yi minti 5, sun yi minti 6 suna tsayawa. A ba su makamin faɗan da za su shiga jeji su fito su yi gaba da gaba da 'yan ta'adda. Kuma sannan shawara ta biyu shine, ya kamata tun da ka fito kai wannan maganar kuma ka bi makota, ka bi makota daga kan Nijar zuwa Chadi zuwa Cameroon, ka bi su yanda suka so su yi haɗin gwiwa a shekarun baya, suka ba da haɗin kai tsakanin su Najeriya ta ja baya. To yanzu kai ya kamata a ce muga ka bi wa'annan ƙasashen, ka ce su fito, su fito su taya ka, su kare kansu, tunda duka yi wa kai ne. Yau idan Najeriya ta samu lafiya, wannan makotan gabaki ɗaya sun samu lafiya. Dama abin da suke nema kenan. Ka ce musu su fito yadda kamar yadda ka fito ka bada izini, a fito a haɗu duk wani illa na bakin boda, a haɗu da shi sojojin Cameroon da na Chad ɗin da na Niger ɗin, a zo a haɗu da namu na Najeriya, a zo a yi aiki. Kuma sannan ka ba kowace ƙasa ta yi amfani da tauraron ɗan adam ta wajen leƙa arewacin Najeriya inda har-har yayi yawa, wajen leƙa arewacin Najeriya da inda 'yan ta'adda za su shiga da masu kawo musu makamai a riƙe. Sannan kuma ka ba duk wani soja da yake cikin Najeriya wanda aka ajiye shi a matsayin state ya kare state ɗin shi. Idan state ɗin shi bai da lafiya, a ɗungumo su a kare su, a kasu Zamfara, ko a kasu Kaduna, ko a kasu Zaria, ko a kai su Maiduguri, ko kuma a kai su Kebbi, ko a kai su Sokoto. Duka sojojin Najeriya inda aka tabbatar akwai zaman lafiya, to a ebo su a zo a rinka su a nan. Na cikin gida arewa su fito, na bakin boda su fito. Sannan ne za mu tabbatar da cewa maganar da ka ba sojo ka fito kai wa sojojin Najeriya, za mu tabbatar da gaske ne. Amma ba zai a ba sojoji umarni ba, a ba su yaƙini ba, a ɗauki banzan bindiga a ba su, bayan an kurara su, an ba su umarnin cewa idan suka haɗu da ma'aikata da 'yan ta'adda su buɗe wuta su yi yaƙi, su fito kai tsaye ba maganar izini. Amma a ɗauki bindigogin da minti 4, minti 5 sun tsaya. Su kuma wa'ancan idan za a kwana ana yaƙi, bindiga su ba ta tsaya ba. Kuma sannan a ba su kayan faɗan da ya fi na wa'ancan wanda suke amfani, wanda duk yanzu duk wanda yake ganin ɗan ta'adda yanzu ya san makamin ɗan ta'adda ya fi na soja. Kuma mun san kuna da su wanda ya fi na ɗan ta'addan, kuna da su. To ku tabbatar da cewa kun fito kun raba musu. To a nan ne za mu tabbatar da cewa Christopher Musa, maganar ka ta kai cikin zuciya.
Christopher Musa, magana ka ta shiga cikin zuciya, kuma da gaske kake, da gaske kake. Mu kuma za mu taya ka addu'a, kuma za mu kura da sojojinmu, sannan kuma za mu ga irin ƙoƙarinsu. A fito musu da kayan aiki, a haɗa kansu, kuma a haɗo kan makota. Ƙasa ba ta samun zaman lafiya idan rikicin gida yawa, dole sai an haɗa kan makota. Makota dai sun sha gunku a shekarun baya kun ki, to wannan karin ya kamata ku bi. Idan muka tabbatar da cewa ka faɗi haka, to za mu tabbatar da cewa maganar ka a zuciya ka yi ta, ba wai ka faɗe ta a baki ba ne. Ba wai sun sa ka ka faɗa ba ne don hankalin mai kwanta, ba wai sun ziga ka ka faɗa ba ne don hankalin mai kwanta, ba wai ka faɗa a baki ba ne kuma ka ki bada umarni. Saboda haka mu yanzu mun sa maka ido, kuma mun sa wa ƙananan sojoji ido, saboda su ne kullum muka fito bidiyo suna yi mana DM, suna kiran mu a waya, suna cewa mu daina. To yanzu ga izini ya zo, ya kamata yanzu tun kafin a baku izini ma a ce kun je kun shiga da kanku. Ba magana izini, an cire izini a aikin soja. An cire izini a aikin soja, babu shi. Duk inda aka dan ta'adda bin shi za a yi, kuma ba magana cewa a dakata. Idan aka bi sai an tinkara. Saboda haka to a canja muku makamai. A nan ne za mu tabbatar da cewa Christopher Musa ka fito ne za ka yi gyara a arewa. A sannan ne kuma za mu canje maka, za mu kunce muku zanin da muka ɗaura muku. Wannan zanin da muka ɗaura muku na kiran ku 'yan daudu, za mu fara kunce shi, amma ba mu kunce shi ga baki ɗaya ba. Saboda haka Allah taimaki sojojin Najeriya, Allah tsare Christopher Musa a maganganun da ya yi, kuma sannan muna jira mu ga aiki da cikawa. A ci gaba da addu'a, ana nasara.
Trump ya shigo Saudi Arabia, ya kira shugabanta, yana kira "Johnny, Johnny, Johnny, stand up", kuma ya tashi. Ba kawai makarkata ba, kuma ya ci ku kawo kuɗi, su ɗauko maƙudan kuɗin da hankali. Shi Trump ya ce bai taɓa gani irin kuɗin na duniya ba, bai taɓa gani ba, ku bashi. To da haka ƙasar Iran take da Amerika, haka ƙasar Iran take da Amerika. An ce duk ƙasashen musulmi ba wanda suka zama suka rikide suka zama turawa kamar Iran. Sai Allah ya fitar musu da malaminsu na Shi'a, ya yaƙi ƙasar Amerika, ya dawo musu da musulunci. Da ko sallar Juma'a ba sa yi, ya dawo musu da sallar Juma'a. Shin ko suna da kuskure, abin da ya yi kafi son su zauna a wancan kuskuren don Shi'a ne, ko abin da ya yi ya fi alheri? Ya fi alheri ba? To ai ba nan ne maganan wai Shi'a Shi'a ba ne, shi ne mu da muke kiran kanmu sunna, meye matsayinmu wurin Allah har ya kasance malamin Shi'a ne zai muna wa'azin cewa Amerika shaidaniya ce? Ashe ba mu da matsayi kenan. Kun fahimta? Da me Allah ya muna wa'azi da shi ne? Wani matsayi muke da shi? Saboda haka mu dawo da hankalinmu, mu haɗa kanmu. Kuma ku san wani abu ba, in an haɗun nan aka yi gangami, to za ka ga kowa abin nan da yake ya ajiye sha gefe. Duk abin da yake zai ajiye sha me? To ba shi na ke so ba. Saboda haka musulmi, ku haɗa kanku. Su kuma wancan, Allah ya shiryar da su, Allah ya musuluntar da su, su dawo hanya. Yanzu ba magana girman kai ba ne. Yau na ga wani mace ce baturiya take kuka, irin ta rasa yadda za ta yi, ta ga ana yunwantar da al'umma, ana kashe yara, ana abun nan, tana kuka. Amma zuciyarsu ya take ƙisasasshen zuciya. Saboda haka yadda Ayatollah iya cire Iran daga America, haka ya kamata a samu ɗan Ahlus Sunna ya cire ƙasashen sunna daga ƙangin America. Allah nuna muna. Kun ga da Mursi ya zo, sunni, mahaddacin Kur'ani, injiniya, ya zama shugaban Egypt. Su ɗin nan sai da suka yi maƙarƙashiya aka cire shi, su ɗin fa. Sannan kuma su zo mana gefe ana salafi. Anta mina salafi shay, lasta mina salafi shay. Salaf ɗin ne Kun gane ne? Da'awa ce ta ƙarya, da'awa ce ta Yahudanci. Yanzu akwai wani, yanzu ba Malikiya muke karantawa ba, akwai wani a cikin fiqihu da zai nuna Malikiya salafiyanci? Malikiya dan salafiyanci ne ta ce in za ka yi sallah ka yi shi hannunka tsaye, kada ka yi kabdu. Don me? Don ba mu ga ana yi a Madina ba. Malikiya dan salafiyanci ne ta ce ka zo wai bayan azumi ka ce akwai wani sitta Shawwal. Ba wai azumi bai da kyau ba, azumi na da kyau, amma ka zo ka jingina sitta Shawwal da wannan salaf ba sa yi. Shine salafiyanci, koyi da magabata. Su ɗinnan salaf ne? Ba salafiyanci ba ne. Sallama ɗaya salafiyanci ne. Inna Allaha witrun yuhibbul witr. Saboda haka ina fata Allah ya jawo da hankalinsu, amma kuma ina yabawa shugaban Izala da ya yarda a haɗa kai. Allah ya saka mishi da alheri, kuma Allah ya tabbatar da shi.